Fa gaskiyar magana ta fito akan abin da ya haɗa Usaina da mijinta Seaman Abbas. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, shugaban Brekete Family fa ya ce yana shirya daina kula Hausa a cikin program ɗin shi saboda suna jefa shi a cikin matsala. To akan maganar Usaina, eh tabbas Seaman Abbas har dukan take yana zargin da cewa kamar an bata kuɗi ta ɓoye ta ki bashi. Kuma halin yanzu ya ƙwace 'ya'yansa, ya kore ta da gida, ma'ana in ta ƙarshe sai ta rasa mijin nata, ta rasa 'ya'yanta, kuma tana ƙoƙarin rasa aurenta. Kuma allegedly ma shi ma Abbas da dangin shi suka mata dangi har da dukanta. Aina suka zargin da cewa fa gwamnan Kaduna ya ba Usaina Abbas miliyan 20 da kuma mota fa ta ita ba su. Kuma idan ba ku manta ba, ita kai take zuwa ta duba shi sanda aka kulle shi, kuma ko sanda aka sake shi ba baban sai da ya zo Abuja, amma da ya zo Abuja ba ya ganin dan nashi ya zo bai ba, ya zo da jin labarin da cewa wai ko sojoji za su ba Seaman Abbas kuɗi. Amma da ya ga baba da kuɗin bai kama kanshi, kamar da shi mai shugaban Brekete Family ya faɗa. To dukan da suka mata na ƙarshe ne fa shine har ta yi barin ciki, har ta aka mata ƙarin jini, sannan kuma aka suka kore ta da gidan, kamar da labarin suke ni allegedly. Ta ɓangaren mai Brekete Family ko abin da Usaina ta yi ya mugun bata masa rai. Wanda hakan ne yasa yake cewa fa wannan zai iya daina program ɗin da Hausa, domin tun da ya fara program ɗin da Hausa fa ake samun matsala. Ya haura shekara 20 yana program ɗin shi da Turanci ba a samu matsala ba, yanzu amma da ya fara da Hausa, I mean, matsaloli suna ta faman faruwa. Ya kuma ƙara maimaita yadda ya dinga yin hidima ga ita Seaman Abbas ɗin da mahaifan shi da kuma ita Usainan fa tun kafin ma fa a saki Seaman Abbas ɗin. Hidimar ko da ya kafin a saki Seaman Abbas, duk wanda ke social media duk mun san me yayi.
Ni hanya ba zan daina shirin nan na Hausa ba. Ba wannan abu ba dole a ciki. Lada ce nake nema, kuma in ban yi wannan ba, wanda nake yi da safe ina samun lada. Shekara 20 da wani abu ina na turancin nan, ban sami irin wannan abun ba. Saboda haka babu dole. Babu dole. Idan a arewa yanzu dai mun yi fara, mutanen arewa sun ga za a iya yi. To duk wanda zai kwaikwaye mu ya je ya kwaikwaya. Ni ina ganin zan bar shirin nan gaskiya. Babu yanda za a yi in hana kaina bacci, hana kaina jin daɗi. Iyali na ba su ji daɗi na ba. Ƴaƴana ba su ji daɗi na ba ma. Kuma in zo kuɗi na nake amfani da su ina yin wannan abin, sannan a zo ana zargina. Baban Abbas da ya zo garin nan, a labarin da aka bani, ya zo ne ba wai dan yana ƙaunar ɗansa ba, ya zo ne da tunanin wai a yayin da aka gaya tunanin wataƙila sojoji za su bashi kuɗi. Dan kana kullun shekara 6 baka zo ka neme shi ba. Sai da na sa baki da kira Abbas ya fito, da Abbas mutuwa zai yi a gurin nan. Da yawa sun mutu, ba abin da ya faru. Da Allah ku bani namban Husaina. Baba na so yi magana, na ga wannan daga hannu. Shimfiɗar da nake so in yi ba dan kuma ina son in yi shimfiɗar ba, amma dai na ga abin zai shiga da rashin kunya. Akwai wani mai lambar waya 081407777640 ya kira ni zai rashin kunya ɗazu. Ya tambaye ni, bari ma dai in kira shi ku ji rashin kunya. Sake kira. Arewa akwai aiki. Wallahi akwai aiki. Musamman ma waɗanda suke da 'ya'ya wanda ba sa musu tarbiyya na ƙwarai, kuma suna son a ce 'ya'yan nasu sun yi albarka.
Gaskiya dai Seaman Abbas, abin da kai gaskiya Brotherhood yana Allah wadai da kai, gaskiya baka kyauta ba. Domin matan nan fa ta fito ta yi uwa ta makarbiya, ta dinga kaiwa tana kawo idan take ta ihu tana son ka, sai ta sa aka fito da kai, kuma a ce da abin da aka saka mata kenan. Gaskiya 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 dai Allah sa mu dace.